Buɗe ko za a buɗe ɓangaren laboratory. Malam Abba ya zo ya faɗa mun, ko muka zo gaba ɗaya, ai da na zo sai jikina ya ringa kakkarwa, saboda na daɗe ina fatan in ganni a laboratory. A baya na samu cikas a yanda na so in wasu iliman saboda rashin halartar laboratory. Akwai da yawa wasu iliman da nufi na sanda na taso ina da niyyar cewa subject subject na O level sai na yi 30, amma 23 kawai na samu na yi. A level ina nufin sai na yi 15, amma dai na yi 12 da kyar daban-daban, sai da sun zama wani lokaci duki hata ko kuɗi na gaba ɗaya ga WAEC suke tafiya, sannan su kaɗai ne masu jarrabawa a ƙasar nan. Shi yasa na daɗe da burin cewa lalle lalle mu dawo ga kula da ilimi kowane ɓangare. Yanda Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya mana wasiya cewa ka a ganmu a baya a wani ilimi, kowane ilimi ne. Ilimin addini na gyara lahira shine kowane muhimmanci, amma ilimin duniyar ma lalle mu tsaya mu yi. To alhamdulillah, wannan abu ga Malam Abba ya ɗorar, alhamdulillah, gashi za a sami malamai na Ƙur'ani, malamai na science a waje ɗaya, wanda wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, kuma wannan na tabbata ya cika burin mai martaba. Mai martaba mai himma ne a ɓangaren ilimi. Ko abin da ya faru a kwanan nan ya shirar akan haka, yadda yake ta ƙoƙarin ya motsa al'umma cewa lallai a tsaya a yi ilimi, kar mutum ya ga yana da wani matsayi ya ce ba zai ilimi ba, ko yana da wani ɓangare na ilimi ya ce sauran ɓangarori na ilimi ai ba komai ba ne. Mai martaba yana da ɓangarori daban-daban na ilimi, amma tare da haka ya sake komawa don ƙara tabbatar da cewa an sami wasu iliman dai, yadda zai zamo duk abin da ake a rayuwa a fili yake, za a iya tasiri a ciki. Daman babban abin nema ga ɗan adam a ga ya yi tasiri a rayuwa. Rayuwarmu tana buƙatar lalle a yau mu tsaya mu tasiri a ciki, saboda lamura da yawa an ban mu a baya, kuma in ba tsayawa muka yi muka dage ba, za mu zama muna ta bayan ne. A ce masalan ɓangaren da ake kira North West, jihohi bakwai wanda sun fi yawan al'umma, sun fi komai, amma a samu masu shiga jami'a ba su kai na jiha ɗaya ba. A ce gaba ɗaya jihar Ogun ita kaɗai wanda za su shiga jami'a daga nan sun haura na jihohin nan bakwai, ko a ce jihar Anambra ita kaɗai masu shiga jami'a sun haura, ai muna baya. Dole sai mun dage a kowane ɓangare. Ba zan tsawaita ba. Mai martaba ya nuna min ƙauna da soyayya, ya ce lalle lalle sai na yi magana a wajen, tare da cewa na zo a makare. Allah ya taimaki mai martaba, Allah ya kare mai martaba, Allah ya biya masa burinsa, Allah ya mana jagora gaba ɗaya. Wannan makarantar muna fata mu ga ranar da za ta zamo mata kai ga jami'a. Ta fara ba da digiri a ɓangarori daban-daban. Allah ya mana taimako, Allah ya mana jagora. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.